Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Matan Arewa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yana ƙare faɗin hakan ya datse kiran tare da ƙara speed ɗin motar. Yana isa ya wuce ofishin likitan da ke duba Ummi. Gaisawa suka yi, ya fara amayo mishi da tarin tambayoyin da ke ransa. "Doctor, har yanzu ba wani ci gaba?" "I'm sorry to say, amma har yanzu babu wani abin da muke gani yana damunta ko da kuwa scanning aka yi mata. Ku yi mata addu'a kawai, zuwa next week idan ba mu ga wani haske ba za mu ba ku sallama kawai a je a gwada yi mata na gargajiya. Musamman rubutun addu'o'i." Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke tare da jingina kansa jikin kujerar da yake zaune. Ji yake yi duniyar gabaki ɗaya ta yi masa zafi. Ya rasa inda zai sanya ransa ya ji ɗan dama-dama. Ciwon iyaye akwai raɗaɗi a zuciya, musamman irin wannan. Mai ɗauke kai. "Thanks." Ya faɗa yana miƙa masa hannu kafin ya fice daga ofishin. Ya nufi ɗakin Ummin, tana kwance tamkar gawa, ba ta motsa kowane gaɓa daga jikinta. Numfashin da yake fitar mata shi ne kawai ya bambanta ta da gawar da ke kwance cikin kushewa. Idanu ya zura mata kamar yau ya fara sanya ta cikin ƙwayar idonsa, yayin da kifiyar tausayinta yake ragargaza masa raunanniyar ruhinsa. Saurin mayar da ƙwallar da suka ciko masa idanu ya tare da sauke idanun shi daga kanta. Ya maida shi kan Faruk da yake sallah a cikin ɗakin. Jan ƙafafunsa da suka yi sanyi ƙalau ya shige ban ɗakin da ke cikin ɗakin, shi ma ya ɗauro alwalar sallar Magrib. Ya fito ya yi kusa da Faruk, sai da ya idar sannan ya koma kusa da umminsu. Duk kallon da suke yi yadda fuskarta ta yi fayau da ita ta rame sosai, sai dai ta ƙara wani hasken da ba lallai mutum ya gane ba, sai ya ƙura mata ido. Riƙo hannunta ya yi ya haɗa da na Faruk, duk ya sanya su cikin nasa. "Allah ya baki lafiya Ummi. Allah ya tashi kafaɗunki, ya sanya wannan jinyar ya zamto kaffara ga zunubanki, ya baki tsawon ran da za ki ga jininmu." "Amin amin ya Allah." Faruk ya amsa da shi murya a raunane. Suka ci gaba da zuba mata idanu cikin rashin sanin makama da abin yi a kan lamarin da yake ƙoƙarin girmewa kwanyarsu. Sosai ya zurfi cikin tafkin tunanin da yake iyo a cikinsa kafin muryar Faruk suka dawo da shi cikin zahirin hayyacinsa. "Yaya Saif, wataƙil da yanzu muna da uba, ‘yan uwa da kuma makusantan dangi. Da sun kasance a tare da mu a wannan lokacin. Da sun kasance mana majinginar da za mu jingina a irin wannan lokacin. Da sun zama mana farin ciki da mafi kyawun abin da idanuwanmu kan iya gani. Sai dai ƙaddara ta riga fata. Ba mu tashi da uban ba balle kuma ‘yan uwan. A maimakon hakan sai ma nisanta kansu da suka yi da mu, da yin fatali da alaƙar da ke tsakaninmu. Ba mu da wani gata sai Allah. Kai sai kuma Anty Fauziya, kai ne komanmu. Ci, sha, sutura, rashin lafiya da komai. Ba ni da burin da ya wuce yanzu na samu aiki ko yaya yake. Ko da kuwa 5,000 za a dinga biya na. At end of every month ina so na rage maka wani abun, ɗawainiya sun yi maka yawa." A karon farko da ya saki murmushi tun bayan faruwar hatsarin da Ummi ta yi. Yana ɗaura ɗan yatsansa a kan lips ɗinsa yana fuskantarsa sosai da hawaye suke zarya a tudun fuskarsa. A natse yake faɗin, "Ba zan taɓa gajiyawa da ɗawainiyarku ba Umar. Ba ni da wanda suka kai ku balle su fi ku. Idan ban yi muku ba waye zan yi wa? Maganar aiki kuma ka bar wa Allah komai. Bai mance da kai ba Bulodi." Kifa kansa Faruk ya yi a kan cinyarsa yana goge hawayen da suka ɓata masa fuska, a hankali Saif yake shafa sumar kansa. Ba su bar cikin asibitin ba sai 11n dare kamar yadda suka saba. Faruk ya haɗa masa tea ya kai masa sannan ya kwanta. Saƙon da manajansa na gidan kajin da yake da shi ya turo masa yake dubawa, yana ji a ransa can kawai Faruk zai fara zuwa kafin Allah ya kawo masa wani aikin. Haka nan yau na tashi tsam bani da wani kuzari a jikina kamar wacce aka zare wa laka. Haka nake gudanar da komai. Magana ma ban son yin sa. Tun bayan wayar da muka yi da Abba ya ba wa Hajiya Babba da Umma muka gaisa. Na koma na yi kwanciyata. Nawwara tana.
Waje tana wanki, ita kuma Nazifa ana mata kitso saboda zuwan Yaya Amin. Tun farar safiya take ta gyare-gyare, da kallo kawai nake binta duk da abin nata yakan bani dariya. Ranar ba mu da lecture ɗin safe sai na ƙarfe 2. Har Nawwara ta gama wankin ta shigo ta tarar da ni a can inda ta bar ni, ban ko motsa ba. Wai ke yau ba za ki tashi ba ne? Juyi na yi, ba na jin daɗin jikina ne. Ai kuwa ki tashi ki wanka, mu gyare ɗakin nan mu yi abin da za mu yi kafin mu fita lecture. Kin san fa yau za mu yi karatun test ɗin baƙin mutumin nan Mr. Suleiman. Kaina na jinjina mata, na diro daga kan gadon na fara tattare mana tsakar ɗakin. Sannan na share, na yi wanka. Na yi wanke-wanke na fito da su zan yi. Na tsaya ina kallon Nazifa da ake yarfa mata ƙananan kitso kamar wata amarya da ake gobe ɗaurin aurenta. Sannun ki mai kitso, lallai za ki sha zaman tsifa. Wannan ɗiban kitso kamar ana yi da allura. Dariya suka yi gabaki ɗayansu, na wuce na yi wanke-wanken muna yin hira jifa-jifa. Nawwara ce ta yi mana girki muka ci muka tafi lecture. Awa 1 muka fito muka wuce bakin hanya. Muka sayo kayan miya sannan muka dawo hostel. Nazifa ta gama shiryawa tsaf sai jiran zuwan Yaya Amin da take yi tana duba agogo. Lokaci zuwa lokaci. Ƙarfe 4:15 na bugawa wayarta ta fara ruri, bata ɗaga ba ta rarumi hijab ta saka ta ce ku taso mu je. Dariya muka saka ni da Nawwara muka miƙe muka rufa mata baya, sai tsiya Nawwara take mata wai ta cika zumuɗi. Yana tsaye cikin mota kansa kan wayarsa da ke riƙe a hannunsa. Ya shiga manyan kaya half jumper mai ruwan toka. Da salama muka isa wajen da hakan ya sanya shi ɗaukowa ya zuba wa Nazifa idanu. Kamar zai cinye ta ɗanya. Sai da ta yi gyaran murya sannan ya dawo cikin hayyacinsa har muka samu damar gaishe shi ɗaya bayan ɗaya. Yau dai ga ni ga 'yan hannun daman Gimbiya da kullum ake bani labarinsu. Dariya duk muka yi don yana da barkwanci sosai. Ni kam da na ƙosa na bar wajen na ce to bari mu bar sarki da sarauniya su zanta a tsakaninsu. Dukan wasa Nazifa ta kawo mini, na saurin gaucewa tare da riƙo hannun Nawwara muka bar wajen. Can gefe da su muka samu bench muka zauna. Muna jiranta muna kallon masu shige da fita a cikin jami'ar. Can wata mota ta faka nesa da mu kaɗan, idona ne kawai a kanta amma hankalina baya nan. Gabaki ɗaya na yi nisa a kewar Ummata da Anty Zakiya da kuma ragowar 'yan gidanmu. Na ji Nawwara ta taɓo ni tana cewa wancan kamar Mr. Saif. Maybe. Na amsa mata da shi a gajarce na ci gaba da tunanina har zuwa lokacin da idanuna suka hango mini Bili ɗawisu. Ta nufi ofishin da Nawwara ta ce Mr. Saif ya shiga. Kallon juna muka yi kafin ta ce to me ya kawo Bili kuma ofishin Mr. Saif? Ko daman ta san shi ne? Ɗage kafaɗata ne tare da taɓe baki na ce oho musu, ni kuwa ina zan sani. Shiru tai kamar ba za ta ce komai ba sai kuma ta furta tab lalle kam. Amma Bili na san duk inda ta raɓa ba alkhairi ba ne, kuma duk masu mu'amala da ita to sun yi tarayya a kan hali guda ne. Tsaki na zartar na ce matsalar su, ai ni daman duk malaman jami'ar nan wallahi kar-kar nake yi da su. Ko abu ban so ya haɗa ni da su balle har na taka cikin ofishinsu. Dariya ta saka kafin ta soma cewa ke dai Na'ima Allah ya miki wannan, Allah ya yafe miki wannan tsoron naki kamar farar kura. Ban kula ta ba na soma daddanna wayata, sai dai sam hankalina da nutsuwata ba sa a gare ta. Na karkata ga tunanin da ya addabi raina da kuma tambayoyin da na gaza cimma amsoshinsu. Me ya kai Bili ɗawisu ofishin Mr. Saif? Me ya kuma a tsakaninsu? Me ya sanya su shiga ofishi har da rufe ƙofar? Taɓe baki dai ina sakin tsaki a cikin raina tare da takaicin kaina da na damu da son sanin abin da ke a tsakaninsu har ya kai ta ga zuwa ofishinsa. Wani ɓangaren na zuciyata tana ayyana mini cewar na yi musu kyakkyawan zato. Sai dai sanin halin Bili yake ruguza ƙwarin gwiwar da nake da shi akan hakan. Jin wayata ta fara ruri ya sa ni dawowa hayyacina, ganin Nazifa ce ya sa ni ɗaga kiran na kara a kunne. Daga nata ɓangaren ta ce ku zo ku gaisa zai wuce. Okay. Kawai na faɗa ina kashe wayar na kallo Nawwara na ce mu je wai zai tafi. Tashi tai muka isa wajen da muka bar sa a tsaye da fara'arsa yake faɗin to ni zan wuce. Sai kuma wani lokacin. Maybe sai cikin azumi. Ga amanar Queen.
Don Allah ku kular min da ita, kuma a yi haƙuri da ita. Murmushi na yi da Ware ta ce, kar ka ji komai, kar ka damu, insha Allahu za a kular maka da ita kamar jariri ɗan wata 3 cikin zanin goyo. Kansa ya jinjina tare da yin godiya ya ciro wayarsa ya ce na ɗaukar musu hoto. Karɓa ne na ɗaukar musu guda uku kyawawa, sannan ya ɗaukar mana mu ukun duka. Yana ƙare mana sallama tare da zaro damin sabbin kuɗaɗe. 'Yan 200 200 ya miƙa mana muka ce ya bar. Ganin ya dage ya sanya na amsa tare da yi mishi godiya, suka yi sallama da Nazifa. Sannan ya ce mu nemi wanda zai shigo mana da kayan buƙatar yau da kullum da ya sauke mana daga bayan motarsa. Muka nemi masu ɗauka suka shigar mana da shi. Tunda ya shigo cikin ofishin yake tsaye kusa da taga, hannayensa zube cikin aljihun wandonsa. Idanunsa a lumshe suke, amma hakan bai hana shi zagaye cikin ofishinsa ba. A hankali ya fara buɗe lumsassun idanunsa ya zube su a kanta, tana zaune a kan ɗaya daga cikin kujeru biyun da suke gaban teburin nashi. Ta ɗaura ƙafarta ɗaya a kan ɗaya. Ƙarar taunar cingam da take yi da yake ba da sautin ƙas-ƙas shi ya ankarar da shi wanzuwar wani mutum a cikin wajen. Kallon sama da ƙasa ya yi mata, har yanzu bata ɗago idanunta daga danna wayarta ƙirar iPhone ɗin da take dannawa ba. Wani irin ɗaci ne ya zarge masa ransa, ji yake yi kamar ya fusgo ta ya dinga ƙwalla mata marika. Babu ƙaƙƙautawa, ji yake kamar ya rufe ta da mugun duka. Ko za ta dawo cikin hayyacinta har ta fahimci haɗarin kan hanyar da ta ɗaura rayuwarta a kai, da ya fi keken ɓera rashin tabbas. Matse hannunsa da yake rawa ya yi tare da cije lower lips ɗinsa da ya yi da matuƙar ƙarfi. Dole ne ya iya controlling ɗin kansa a irin wannan yanayin da yake son yin gyara. Mazauninsa ya koma ya zauna, ya buɗe laptop ɗinsa ya fara aikin shi na ɗaura test a portal ɗin ɗalibai da ake dab da sakar musu result na last semester. Komai a nutse yake yin shi tamkar bai san da zamanta a cikin ofishin ba. Balle ya ɗaga kai ya mata kallon arziki. Ya ɗauki sama da mintuna 20 yana aiki kafin ya kai dubansa ga agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa da ke nuni da ƙarfe 5 da mintuna 10. Rufe laptop ɗin ya fara haɗa wasu fayil ya sanya a cikin drawer ya rufe da key. Wayarsa da key ɗin motarsa ya ɗauka ya isa gaban ɗan madaidaicin firij ɗin da ke cikin ofishinsa. Ya buɗe ya ɗauki gorar ruwa ya kafa a bakinsa sosai ya sha, sannan ya mayar da saura. Ya fara ƙoƙarin ficewa daga ofishin. Malam, wajen ka fa aka turo ni. Cak ya tsaya sai da ya ɗauki tsawon daƙiƙu 5 sannan ya waigo, kallon da ya watsa mata ya tilasta mata saurin sanar da ƙwayoyin idaniyarta da suke a tsatstsage saboda wani irin kwarjini da cika mata idon da ya yi. Cikin dakakkiyar muryar da babu alamar wasa da haifarwa mai sauraro nutsuwar dole ya ce, "Who send you?" A wulaƙance ta ce, "Malam Dauda, level coordinator." Har yanzu idanunsa suna a kanta ya ce, "Okay, you can go back to him. Ya faɗa miki rules and regulation ɗina. Nonsense." Saurin ɗago kanta ta sai dai ta kasa kallonsa illa gefe da take kallo, muryar tare tana shaƙewa. Tsabar takaicin da ya gama ɗura mata ta ce, "Bai sanar da ni ba, but he told me cewa na zo za ka hayar da ni a course ɗinka da ka bani carry over a 100 level." Sai da ya shafo gefen fuskarsa kafin ya furta, "Ni na baki carry over ko kuma ke kika samu abinki? Before then, kin taɓa attending lecture ɗina?" Shiru ta yi don ta rasa abin da za ta kuma cewa da shi, musamman da ya tsare ta da waɗannan idanun nasa. Tsawar da ya daka mata ya sanya ta rintse idanunta da ƙarfi. "Sauke ƙafarki and then kar ki ƙara tona min cingam irin haka a nan." Da hanzari ta sauke ƙafarta tare da haɗiye cingam ɗin da take taura ɗin. Iska ya kawai duka yana dafe kansa da yake jin kamar zai rabe zuwa gida biyu tsabar sarawar da yake masa. Cikin ƙarfin hali yake yin magana. "Menene tsakaninku da Malam Dauda da har ya turo ki nan?" Shiru ya kuma yi sai ya kuma daka mata tsawa yana maimaita mata tambayar a karo na biyu. Sannan ta ce, "Taimako na kawai yake yi." Ƙara dafe kansa idan a rayuwarsa ya tsani ƙarya ko kaɗan. Kuma komai ƙwarewar mutum a fannin ta ƙarya idan ya masa a cikin idanunsa yake ganin gaskiyar kwance ɓaro-ɓaro. "Tambayar ƙarshe zan yi miki, idan kin ga dama ki faɗa min gaskiya, idan kin ga dama ki faɗa min abin da ba shi ba ne.
Menene tsakaninku da Malam Dauda level coordinator? Ina tambayar ki ne kawai, ba wai don ba zan iya gano gaskiya ba. Ya gama cika ta fam da takaicin halinsa na wulaƙancin tsawar da yake doka mata kamar kanta zai tarwatse da kuma jin kansa. Ba za ta iya tuna lokacin ƙarshe da wani ya mata irin hakan ba. Ita da malaman jami'ar da kansu suke ribibi a kanta tare da bayyanar da maitarsu a fili gare ta. Wai yau ita ce wani lecturer ke faman ɗaga murya har ya ce mata as ba ta ce masa kule ba. Sakakkiyar ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, "Zan so ka gano ɗin da kanka." Matse yatsun hannayensa duka ya yi waje guda da har sai da suka ba da wani sautin ɗas. Kana ya ce, "Well, it's allowed then. Fice min daga office, but kafin nan ki sani cewar ke mace ce, rayuwarki duka ƙarama ce da za ki ƙarar da ita kuma a ƙarƙashin wani, walau iyaye, miji, daga ƙarshe kuma ki koma hannun 'ya'yanki. Ruɗu da ƙyale-ƙyalen duniya kar ki bari su ruɗe ki, daga ƙarshe su bar ki da cizon ɗan yatsa. Waɗannan malaman da kike biye wa, cikinsu gabaki ɗaya babu wanda bai ajiye 'ya kamar ki ba. Wasu daga cikinsu har surukai da jikoki ne da su. Sun killace nasu 'ya'yan, ko ganin su ba sa bari a yi, balle har a yi abin da suke yi da ku da su. Idan rayuwar jami'ar da kuke kira da rayuwar 'yancin kai ita ce take ruɗar ki, to tun wuri ki dawo cikin hayyacinki. Ban ce Malam Dauda ya turo ki nan don na hayar da ke course ɗina ba, illa na yi miki nasiha. Iyayenki suna can gida cike da alfaharin cewar in kin kammala wannan karatun za ki zama wani abun. Har ki rage musu ɗawainiyar da ke kansu, amma sakayyar da za ki yi musu kenan. Shin sun cancanci hakan daga gare ki? Shin hakan da kike yi shi ne tagomashin soyayyar da suka gwada miki da za ki biya su da shi kenan? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.